To yace yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idza iftataha salah, in zai buɗe sallah yana ɗaga hannayensa zuwa daura da kafaɗunsa. Wa idza kabbara lirruku'i, haka nan idan zai kabbara ma zai tafi ruku'u yakan ɗaga hannayensa. Wuri nawa kenan yanzu ake ɗaga hannaye? Biyu. Wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, haka nan in ya ɗago kansa daga ruku'u nan ma yana ɗagawa. Guda nawa kenan? Guda uku. Kabbarar harama, tafiya ruku'u, ɗagowa daga ruku'u. Muttafaqun alaihi, hadithin al-Imam Bukhari da Muslim. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa waɗannan guri guda uku sunna ne daga hannu. In zaka kabbar harama, in ka gama karatu zaka tafi ruku'u kai, in ka ɗago daga ruku'u shi ma sai kai. Wasu malamai sun ce haka in zaka tafi sujjada, har ma da tsakanin sujjada da sujjada, duk wasu malamai sun faɗi shi. Wa fi hadith Abi Humayd radiyallahu anhu inda Abi Dawud, hadithin Abu Humayd a riwayar Abu Dawud, yarfa'u yadayhi, yana daga hannayensa hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi, har sai ya je daura da kafadunsa, thumma yukabbiru, sai ya kabbara. Me yake fara yi kenan? Daga hannaye yake fara yi kafin ya me? Kafin ya kabbara. Wali Muslim, a riwayar Muslim, an Malik ibn Huwairith, cikin hadithin Malik dan Huwairith radiyallahu anhu, nahwa hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, lakin qala, sai dai shi a nasa hadithin ya ce hatta yuhadhiya bihima furu'a udhnayhi, har sai ya isa ya je daura da furu'a udhnayhi, kunnuwansa, fatun kunnuwansa. Waɗannan abubuwa guda biyu mun yi magana a kansu a baya. Na farko, abin nan, shin ɗaga hannaye ana yin su ne kafin kabbara, ko ana yin su ne tare da kabbara, ko ana yin su ne bayan kabbara? Muka ce abin da ya fi shine jam'i tsakanin dukkan waɗannan hadisan da suka zo. Abin da ake fara yi shine ɗaga hannaye, amma ba wai ana ɗaga hannayen ne a sauke kafin a kabbara ba. A'a, aikin da za a fara yi shine za a fara ɗaga hannaye, amma kuma sai a bi shi da me? Da kabbara kafin a sauke hannaye. Sai ya zama lokacin da za a gama kabbara, lokacin kuma an sauke hannaye. Kagan an yi haka ai kusan tare aka yi. In kai haka sai kai jam'i tsakanin hadisan da suke nuna cewa tare da kabbara ake yi ko kuma bayan an ɗaga hannayen ake yin kabbara. Hakanan ɗaga hannayen, shin daidai kafaɗa ake yi ko daidai kunnuwa? Shi ma mun yi magana a kai. Jam'in da wasu malaman suka yi ya fi ma'ana. Lokacin da za ka ɗaga ɗin, suka ce abin da ake nufi farkon tafi yana daidai kafaɗa, ƙarshen yatsu kuma yana ina? Yana daidai kunne. Kaga hannun ya yi daura da kafaɗu kuma ya yi daura da kunne. Sai zama an yi jam'i tsakanin waɗannan hadisan duka guda biyu insha Allah.